Masu ruwa da tsaki na jam'iyyar PDP suna ci gaba da mayar da martani kan rabewar jam'iyyar PDP gida biyu, biyo bayan naɗa sabbin shugabanni da sakataren jam'iyya Samuel Anyanwu ya yi. Sakataren jam'iyyar ya ba da sanarwar dakatar da shugaban riƙo na jam'iyyar Umar Damagun, wanda daga bisani shugabancin jam'iyyar ya ba da sanarwar korar sakataren baki ɗaya. Shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa reshen jihar Kano, Alhaji Yusuf Ado Kibiya, ya danganta rikicin da jam'iyyar take ciki ga yunkurin gwamnati mai ci na mayar da ƙasar mai jam'iyyar siyasa guda ɗaya. Shugaban jam'iyyar ya ce gwamnati tana amfani da wasu tsirari a cikin jam'iyyar don wargaza ta, sai dai ya ce gwamnati da jam'iyyar mai mulkin sun makara, domin kuwa ba za su samu nasara ba. Alhaji Yusuf Ado Kibiya ya ce jam'iyyar za ta gudanar da babban taronta na ƙasa kamar yadda aka tsara duk da hukuncin kotu, inda ya ce su ma yau za su shigar da ƙara a kotu don jingine wancan umarnin da kotu ta bayar.
To, assalamu alaikum jama'a. Jam'iyyar PDP jam'iyya ce wacce ke ta sami wato matsaloli kala-kala. Kuma matsalolin ba wani abu ne ba, yana da nasaba da cin amana da kuma wato makauniyar buƙata ta mafi yawancin mutanen da suka sami albarkacinta. Kowa ya sani wannan jam'iyya ce babba wacce ta tasiri, ta gwamnati shekara 16, wacce ta yi al'amura na alheri. To amma daga baya dukkan abubuwan da ke faruwa shine abin da ya faru, ana da wanda suke suna gwamnatin APC, duk da yan PDP ne, amma ana amfani da su da a nukurkusa wannan jam'iyya ta mu. Saboda me? Saboda ita ce jam'iyya da ke da tasiri wata ta kalubalanci wannan gwamnati zaɓen mai zuwa nan gaba. Wannan fa sani abin da farko nan da magana ce ta zaɓe da za a yi na shugabanci na ƙasa na wannan jam'iyya ta mu. Dukkan abubuwan da ya kamata a yi na bin ka'ida an yi, ba sai na kuma baya ba. Kuma kotu ba ta da hutun ta gaya wa jam'iyya me za ta yi. To tun a baya dama jami'an gwamnati da kotu suke riƙe amfani suke lalata harkar PDP. To yanzu abin mamakin shi ne duk da wancan ƙudiri da aka yanke na Supreme Court, amma wannan kotu ta an kai ƙara, ta saurara har ta ce ta dakatar da wato harkar zaɓen jam'iyyar PDP da za a yi, duk da ba ta da hurumi, duk da kuma ba ta ba daidai ba ne, duk da ma wato a shari'ar akwai kurakurai aka tafka da yawa. To wannan shi ne wato asalin rigima ta wadda ake ga gani kasan kowa da haɗa wata mutuna ce da tarzoma wacce ba ta da muhalli. Saboda wani abu bai dame mu ba, shirme ne. Kuma alhamdulillah wannan abu yau ɗin nan za mu kai kara kotu na neman a dakatar da hukunci, kuma a ba mu dama mu ci gaba da kuma za mu yi zaɓen mu, kuma za a ci gaba da zaɓen. Kuma mun sa Abuja ba ina amfani da kamar na shi wai a matsalar mutumin gwamnati ne. In banda dama da gwamnati da ya za a yi Supreme Court ta ba da hukunci na ƙarshe? Duk abin da aka yi a kotu, in ka je Supreme Court ta ba da ba shi ne ƙarshe. Ta wani da aka ba da an ba da hukunci me nuna maka? Kuma sannan wani alƙalin da muke magana wa moto shi nan, duk wata shari'a PDP ta zo shi yake kaiwa. Shi chief judge na ƙasa dan me zai ka ba za a canza ba alƙalai? So wani salo ne na lalata PDP. Kuma ina so magoya ba su fahimta wannan ba abin da zai ja mana sai alheri, domin mai ba mu da haƙƙi, babu dalili. Wasu ne kake haɗa kai da su ƴan cikin jiba ko za mu yi rigima ta gida, ana cin gida ke duk iyaye sun ka samu wani munafiki matsiyaci a cikin ku sai ka samu matsala. Kuma amma alheri a ƙarshe zai mana alheri insha Allah.